Karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. Kuma in mutum na karatun Qur'ani da hadisi ba ya bin fassarar malaman farko, kuma yana yi wa su karkace. Wa an ce wa man shauqir rasul min ba'd ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Wanda abin man shauqir, wanda ya saba manzon Allah, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, bi hanyar ba ta mu'minai ba, min ba da ma ta bayyana lahu, bayan gaskiya ta bayyana gare shi, to nuwallihi ma tawalla, za mu jibinta mai abin da ya jibinta, wa nuslihi jahannam, mu kore shi da wutar jahannam, wa sa'at masira, ta munan ta zama koma gare shi. Buhari da Muslim su ne mahimta littafan hadisi. Yanzu muna cikin Muslim.
Akan kalla. To, kamin a fara karatu, ina da wani jawabi da nake son in faɗi wanda nake buƙatar a matsayinka na shehin malami na ƙasa ka ce wani abu game da wannan al'amari domin jama'a su ji, su san cewa jama'a manyan mutane irin su sun damu da abubuwan da suke gudana a yau game da wannan ƙasa.
Menene?
Algafta malam, al'amari ya kai inda ya kai a yau a cikin ƙasa da yadda jama'a suke zaune da yadda al'amura suka tafi suke faruwa game da abubuwan da ke faruwa a university ɗinmu, waɗanda yake idan ‘ya'yanmu suka yi al'amura irin wanda yake ɗalibai na yi a ko'ina a duniya. A ɓangaren namu nan na Ahmadu Bello University, idan an rufe jami'o'inmu, shugabanninmu kamar sarakai ba sukan damu su je su samu hukuma ba su nuna musu wannan al'amura ba ta yadda za a yi a buɗe makarantun nan. Makarantun nan ‘ya'yanmu da jikokinmu da ƙannenmu su ke karatu a gurin. Amma irin waɗannan abubuwa in sun faru a kudu, sarakansu sukan tashi su je su yi maganganu ko kuma su je su samu gwamnati domin a taimaka a buɗe musu waɗannan makarantu. Amma mu a nan ba a yi. Saboda haka muna roƙo malam a matsayinka na shehun malami, a nan mu makaranta muke yi, ba siyasa muke yi ba. Al'amuran da muke faɗi muna faɗi ne tsakani da Allah saboda karantarwa. Muna so don Allah don annabi a yi jawabi a jawo hankalin waɗannan mutane su san cewa al'amuran nan da suke faruwa, mutanen nan haƙurin nan da ake ta ba su suna ta haƙuri, kuma ba daina haƙuri za a yi ba, amma kuma ya kamata a yi kira a taimaka ta hanyar da yake al'amuran nan za a riƙa kula mana da su fiye da yadda ake kula da su yanzu. Wannan shi ne nake so malam kaɗan wani abu.
To, wannan magana ce wadda yake mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Domin idan mun ka ƙyale yaranmu ana walakanta su don sun yi laifi ba za a shiryawa da ya kamata ba, to wannan mun shugabanni mun yi laifi. Wajibi ne gare mu malamai da sarakuna da waɗanda yake dattijawa duka, in sun ga irin wannan a taro a yi shawara a tasan ma waɗanda yake al'amari na ga hannunsu don su gyara. Amma ba daidai ne mu ƙyale 'ya'yanmu a kore su a rufe makaranta har lokaci ya wuce, sannan bayan haka nan kuma a ƙara musu wani laifi ko kuma abin abu ya ƙara lalacewa. Ina fatar wannan nan gaba ba zai koma aukuwa ba in Allah ya so. Akwai wani kuma ƙarin bayani da wani ya taɓa min, irin kamar takardun da ake rubuta ko 'yan littafai da ake rubutawa na invitation na kira zuwa ɗaurin aure ko zuwa wani buki haka, ana rubuta ayoyin Ƙur'ani ciki. To irin waɗannan in sun kai ga hannun waɗanda ba musulmi ba kuma suna amfani da su su yi ta walakantawa. Wasu sun ɗauko sun nuna ni irin waɗannan abubuwa har an ce suna kartar kashi da shi. To ina fatar nan gaba in za a yi kada a sanya abin da zai zan wato walakanci ga musulunci, wato a rubuta yadda ya kamata. Domin kiran mutane ba sai an ce wani an rubuta ayar Qur'ani ko abin nan mutum da ya zan ƙasar ba duka duka musulmi ba, kuma Akwai waɗanda yake suna ma faɗa da musuluncin gaba ɗaya. Saboda haka sai mu kula, mu san yadda za mu gudanar da waɗannan al'amura da kyawu. Allah taimake mu.
Akwai wani ma zannuwa da ake kawo mana yanzu na turame, muna ganin ana rubuta ayoyin Qur'ani. Wasu wasu wani zaki
Su ma ba zannuwa ɗaya ba, har wasu takalma ma waɗanda yake an rubuta sunan Allah a wurin takawa. An kawo min su, sunan Allah an ka rubuta ko kuma Ƙur'ani wanda ake takawa. Irin waɗannan abubuwa duka wajibi ne ga musulmi mu kula da su. Kun ga irin musibin da ke samun mu, ko a zauna ba a yi mana ruwa, ai shi ma ya ishe mu. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Wajibi ne duk musulmi ya ga abin da ba daidai ba shi magana, ba wai don shi faɗa ba, a'a, don shi ƙoƙari a gyara cikin natsuwa. Allah ya taimake mu. To sai mu ci gaba da karatu. To amin. Ihramul nufasa, mace tana ta yi harama, wato sai biki ya same ta ta haihu, ko kuma abin nan ta yi haila, ko kuma abin nan istihbabu iktisali halil ihram. To wannan wato yin biki ko jinin biki ko jinin haila ba zai hana ta ta yi harama ba. Za ta yi wanka, wankan nan abin nan sunna ne ta yi wanka ta yi harama. Haka nan ma mai haila ita ma sai ta yi wanka ta yi harama. Sai dai bambanci kawai yana nan tafe, ba za ta shiga cikin sai da tsarki. Ba ya halatta a shiga cikin masallaci ko da wani ƙananan masallatai da haila ko da rashin tsarki, balle abin hurumin Makka. Amma duk abin da za a yi na aikin hajji tana yi, sai dai tsawafi da sa'ayin da abba ya gare shi shine abba za ta yi ba. Wannan kuma za mu zo mu ƙara bayani akan wannan. Allah taimake mu. To حدثنا هناد ابن سلم وزهير بن حرب وعثمان بن ابي شيبه كلهم عن عبده، دكان sun ruwaito daga Abda. قال shi Abda ya ce قال زهير، زهير ya ce حدثنا عبدة بن سليمان عن عبد الله بن عمر عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت نفست أسماء بنت أميس. Wato Asma'u bint Umaysin haihuwa ta same ta bi Muhammad ibn Abi Bakar, wato domin ta haifi Muhammad ibn Abi Bakar, tana mata Abu Bakar, an tafi aikin hajji sai haihuwa ta zo mata, ta haifi Muhammad ibn Abi Bakar bi shajara. Shajara wato wata itanya ce kusa ga abin wurin harama. Fama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abubakar ya mura, sai annabi ya umarci mijinta Abubakar ya umarce ta an taga ta ta yi wanka wata hillu ta yi harama. Wato bai hana ta yi harama, ille kawai in an isa Makka ba za ta shiga cikin hurumi ta yi tsawafi ba, ba za ta shiga cikin haramin Makka ta yi tsawafi ba, sai dai ta dakata har sai in ya ɗauke ba haka nan ta yi abin, har in ya kai ta fita zuwa Mina zuwa Arfa, in ta komo in ta ƙare in ya so ta yi abin nan, ta yi wanka ta yi tsawafin ifada sannan ta yi sa'ayi. In ya so tsawafin kudumi ya faɗi ba laifinta ba. In ta mata ita ɗauko shi kenan sai ta yi harama da hajji, ba umra ba hajji ba, waban abin nan waban kirani kenan. Ka gane? Za a tafi a yau aikin umra a komo. To wajibi ne mijinta ko kuma wato masu aikin jirgi abin nan su shirya mata dakatawa har lokacin da ta gama sannan a ɗauko ta. حدثنا أبو غسان محمد بن عمرو حدثنا جرير ابن عبد الحميد عن يحيى بن سعيد عن جعفر بن محمد. To عن جابر menene ya ce? عن أبيه عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما في حديث أسماء، حديث أسماء بنت أميس wannan da mun kai ɗazu حين نفست بذي الحليفة، inda ta haihu ga ذي الحليفة.
Wato kusa ga wata itanya shine abin nan ana cewa nufisat ta yi haila ko nufisat ta haihu, to nan yana nuna haihuwa. Ta ce anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama amara Abubakar, annabi ya umarci Abubakar radiyallahu anhu, fa amara hay umarce ta an taɓa ta silta wanka wata huɗu ta harama. To kuma duk abin da ake yi na addu'o'i tana yi, sai dai ba za ta shiga cikin hurumi ba, kuma za ta yi ta abin nan talbiya da duk abubuwan da ake yi, sai dai ba za ta shiga cikin masallaci ba, balle ta yi tawafi kuma balle abin nan sa'ayi. Amma kuma akwai wani bambanci, ba ta yi tawafi ta yi sa'ayi, a ta yi tawafi ta yi raka'o'i biyu na tawafi, bayan haka na haila ta zo mata ko kuma ta haihu, to za ta iya yin sa'ayi, za ta ƙara sa'ayinta, ba buƙatar abin tsarki. حدثنا يحيى بن يحيى التميمي. باب بيان وجوه الإحرام، wato hanyoyin yin harama, wa annahu yajuzu ibradul Hajj wa tamattu'i wal qiran. Wato akwai hali biyu, hali uku na abin nan na harama. Akwai harama wanda ake ce ma ifradi, shine mutum ya tafi Makka ya harama daga miƙati da hajji kawai, shi kai shi tawaful qudumi, ya yi sa'ayi, sannan ya zauna har lokacin fita zuwa Mina ya yi ya fita, ya tafi, in an ƙara tsayin Arfa ya komo ya yi tawaful ifada, ya gama aikin hajjinsa. Wannan shi ake ce mai ifradi, ya kaɗaita hajji kawai. Wanda ya yi wannan ba a cewa ya biya komi, wato ba sharaɗi ne sai ya hadaya ba, amma in ya hadaya wannan mustahabbi ce gare shi. Akwai wanda ake ce ma kirani. Kirani shine mutum ya yi harama da umra da hajji gaba ɗai, ya amma ya gabatar da umra ga faɗi, ko kuma ya harama da umra har matuƙar dai bai yi tsawafin ta da sa'ayi ba, ya yi harama da hajji, to ya zama mai kirani. Saboda haka wato sai komai na umra sai ya shige cikin hajji. Saboda haka tsawafin ta sai ya zan tsawafin kudumi, sannan kuma ya sa'ayi, in ya fita Mina zuwa Arfa ya komo sai ya tsawafin ifada, shi kenan ya gama. Wannan shi ake ce mai kirani. Shi wanda ya kirani wajibi ne shi abin nan shi hadaya ko shi azumi uku, bayan haka nan an komo gida shi azumi bakwai, su an goma gaba ɗaya. To na uku shine tamattu'i, galibi shine mutane suke yi da yawa. Shi tamattu'i shine kawo harama da umra daga miƙati, mutum ya shigo cikin Makka ya tsawafi, ya yi sa'ayinta, ya yi aski, wato ya sa tufafinsa, ya zauna sai lokacin hajji ya taho shi harama da hajji daga Makka ya fita. Yana yiwa ko mutum ya yi umra ya komo Jidda. To shi wanda ya yi umra ya komo Jidda, in zai harama da hajji da in ya zan daga wajen ne, daga can Jidda din, to shi in ya to sai ya tsawafin kudumi, ya yi sa'ayi, sannan bayan haka nan ya fita. Amma in yana cikin Makka to ba zai yi tsawafin kudumi, harama ɗaya zai yi. Saboda haka wato in ya fita zuwa Mina, daga can ya tafi Arfa, in ya komo ya tsawafin ifada, to sai shi sa'ayi. Kun gane bambanci? To mai abin da mai tamattu'i shi ma wajibi ne shi hadaya, inda ya hadaya ba shi abin nan shi azumi kwana 3 gabanin hajji, sannan 7 bayan ya komo. Kun gane?
Wajen yankan ne, wanda zai yanka a Mina ya wajen sai ya soke Arfa tukun.
Duk abin nan yankan da mutum za shi na hadaya sai ya haɗa shi da abin nan hillu da haram. Hillu da haram. In ka sayo ragonka daga waje, daga hillu, in ka taho za ka yanka shi cikin Makka ko cikin Mina, babu laifi, domin kai ka taho da abinka daga hillu. Amma wanda ya saya cikin harami, wato Makka, ko ya saya cikin Mina, to nan ba ya halatta ya yanke shi tun ba ɗauke shi an ka kai hillu ba, sannan a komo da shi, ko a yanke Mina ko a yanke cikin Makka. Wanda ya saya cikin hurumi ya yanke cikin hurumi, har ya shi ba ta yi ba. Kun gane?
Akan kalla. Duk da za mu iya mutum ya saya daga nan shi kenan ya abu.
Eh?
Da mutum zai iya saya daga nan
Bai yiwa ka saya daga Jidda ka tafi da shi, ko kuma abin nan da yawa mutanen mu abin nan mukan saya daga Arafa. Arafa hillu ce, waɗanda na saya daga Arafa sun ka shigo da shi suna iya yankewa. Amma in ya zan su fataken su suka shigo da shi cikin hurumi, mutum ya saya cikin hurumi, to wannan bai yi masa ba. Domin wato lokacin da sun ka shigo da waɗannan raƙuma daga hillu, ba wakilanka ba ne, nasu ne. In ya halaka nasu ne ya halaka. Amma da ka saya gare su can kace ku kawo ni ne na ko ku kawo min Makka, in sun kawo ma naka ne, wannan yayi domin wakilanka ne. In ya mutu sai ka koma sayan wani.
Wasu na ta saye a nan ne sai su yanka ba kun bari mun karanta.
Wanda ya saya a nan ne na ya yanke a nan ne na bai yi ba. Kun gane? To, wato abubuwa uku sai sun haɗa hillu da haram. Abubuwa uku sai sun haɗa hillu da haram. Umra tila sai ta haɗa hillu da haram. Saboda haka wanda a cikin Makka zaune, in za shi umra sai ya fita harami. Ya yo harama kenan daga Tan'im sannan ya komo. In bai yi haka nan ba, to sai ya abin nan, ko da ya fita ya komo sai ya yanke rago. Na biyu hajji. Ko da ka hara, in mutum ya harama cikin Makka da hajji ba komai, domin zai fita zuwa Arfa. Arfa hillu ce. Sai kuma
Azumin da bakwai mutum da kowane mutum gida zai ci gaba da yin.
Ko daga Makka ka yi, da an ka ce abin nan, wa sab'atu idza raja'atum min Arafat, ko nan Makka ka tsaya kana yi, ina yi, ko kuma ka taho nan gida ka yi. Ka gane? In ka taho nan gida ka yi fi sauƙi.
Allah ya kamar da wasu mai goyo ke tambaya kai.
Eh. Tawafin mai goyo shi kuma muhimmi ne a san wannan. Idan ta yi tsawafi tana da goyo, tana nufin da nata da na ɗanta bai yi ba. Sai dai ta yi nata ta gama, sannan bayan kamar ta ɗauki goyonta ta yi mai nashi. Amma ga sa'ayi in ta yi da goyonta tana nufin nata da ɗanta ya yi. Kun gane bambanci? A addini ba da ka ake yi ba. Eh, ɗawafin 14.
Wannan ɗan hajjinsa ta yi koko sai ya sake iya girma?
To ko eh? Shi yaron a to shi abin nan ita adda laifi, ita da ta tafi da shi.
Sai ta ajiye yaron karama.
Eh? Ko ba ta aje ba ta yi wannan haka. In ta gama nata ta yi sallah abin nan shi ke nasa ta sake na yaro. Bayan haka nan in ta fita wajen sa'ayi da nata da na yaron duk suna yiwa gaba ɗaya.
Ya fara da Allah kuma da niyya ta yi ma yaron ba tana nuna ta yi nata kawai ta bar yaron.
Yaron baya haji ne sai a yi masa in ya so abin nan a taimake shi. In wanda yake yana iya tafiya ne a ja shi, wanda ba iya tafiya kaga tilas an ɗauke shi, ko da yake ba tilas ne gare shi ba. To sai kuma babu bayanu wujuhil ihrami wa annahu yajuzu ibradul Hajj wa tamattu'i wal qirani, su ne mun kai magana. Wa jawazu idkhal al Hajj ala al umrati, kuma yana yiwa mutum yawo harama da umra kawai tun bai gama ta ba, ko ba tun bai gama sa'ayinta ba, shi harama da hajji ya zama mai tamattu'i. Wa mata yahillu al qarinu min nuski, kuma mai kirani yaushe yake gama aikin hajjinsa? Shin in ya to sai ya tsawafi biyu kuma sai ya sa'ayi biyu, ko guda guda ya ishe shi? Umra ta shige cikin aikin hajji, saboda haka wato ya yi tawafi guda ya isan masa, sa'ayi guda kuma ya isan masa.
Wancan ya zama mai kirani wanda ya fara umra bai gama ba.
Eh. Ya yi hajji, abin ya zama kirani. حدثنا يحيى بن يحيى التميمي قال قرأت على مالك عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت، عائشة تتي: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم عام حجة الوداع، mun fita tare da annabi shekara da ya yi hajjin ban kwana da gare shi kenan sallallahu alaihi wasallam bai koma aikin hajji ba. To menene? To fa ahlalna bi umratin, mun kai harama da umra. Kuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce muna: man kana ma'ahu hadiyun, duk wanda yake yana da hadaya, falyuhilla bil hajji, shi harama da hajji ma al umrati, wato shi kirani. ثم لا يحل حتى يحل منهما جميعا. Sannan kenan ba zai kare ba Ba zai ce assalamu alaikum ba. In an ce halla kenan ya ce assalamu alaikum na abin nan. Wato kamar da hajji da umra da sallah, kowane na da harama da tahalluli. In bana cewa abin nan takbiratul ihrami. Takbiratul ihram ma'anarta wato in ka ce Allahu akbar, ka haramta magana, ka haramta wasa, ka haramta duk da abubuwa waɗanda ke ba sallah ba. Don haka ake ce mata takbiratul ihram, kabbar harama. Ba harama baka san abin da ake nufi ba, wato kabbar hanawa.
Takbiratul tahrim.
Eh, takbiratul tahrim, kabbar haramtawa, haramtawa magana, haramtawa wasu abubuwa waɗanda yake ba aikin sallah ba. In ka gama sallah ka ce assalamu alaikum, sunanta taslimatu tahlili, abubuwan nan da ka haramta ka halatta. Kun gane bambancin su? To ga hajji shi ma haka, wato in an ce labbaik Allahumma labbaik an ka fara, wato an harama. Haka nan umra shi ne ake ce ma ihram, wato kenan mutum ya haramta abubuwan da an haramta cikin hajji. To radda ya yi aski ko kuma ya abin nan ya yi jifa, to ya yi tahallul, wato ya halatta kenan abubuwan da suka haramta gare shi sun halatta. Sai dai idan mutum hajji ne ya yi harama, ya yi tawaful qudum, ya yi sa'ayi, sannan bayan haka nan ya fita zuwa Mina har zuwa Arfa, in ya komo ya jifa ko kuma ya yi aski, ya yi tahallul halattawa karama. Wato ya halatta shi abubuwa masu abin uku ɗaya sun ka hannu. Wato bai halatta ya sadu da iyalinsa sai ya tafi ya tsawaful ifada. Haka nan kuma ba zai sa turare ba, sa turare makaruhi ne. Su kenan ko? Mustahabbi ne kuma yana iya tuɓe kayansa, yana iya sa tuwahi da komai, shi wanka da komai. Turare an makaruhi, sannan kuma saduwa da iyalin sa haram. Kun gane ko? Sai ya tsawaful ifada, in ya tsawaful ifada shi kenan ya ta hannun abin. Ko kuma wanda yake ya yi sa'ayi tun farko, in ya tawo tsawaful ifada shi kenan. In bai yi sa'ayi ba, in ya tsawaful ifada sai ya sa'ayi, sannan ya yi a tahallul akbar. Kun gane? Daga nan kenan komai ya halatta gare shi. Da farauta ba shi abin su uku ne ake. Ba shi saduwa da iyalinsa, ba shi farauta sai ya yi tahallul akbar, wato kenan ya gama abin na sa'ayi, ko kuma ya tsawo ifada in ya sa'ayi tun farko. Sannan sa turare makaruhi ne. Kun gane? To, eh.
Ina son ƙarin bayani game da sallama.
Eh.
Wato, wanda ya ce, "Assalamu alaikum," taslimi tahlili. Shin ya bayyana a ji da ya a fito ne?
To, in limami ne, ai sai ya bayyana, domin kamar ya sallami waɗanda abba gare shi, ya ce, "Assalamu alaikum," wato kuwa ce. Kun gane ko? Don haka nan wasu malamai ke cewa ba sai ya ce assalamu alaikum ba, in ya ce na gama. Tari. Amma dai da masaban Malik sai ka ce assalamu alaikum. Eh, ba ga shi kenan. Kai wani magana wanda zai nuna ka tsare suwa ce. Kun gane?